أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, a inda za mu ci gaba da karatunmu a cikin bayani wanda ya shahi tarbiyya. A darasin da ya gabata mun ji wato matakai guda huɗu, wanda daga cikin matakai guda biyar wanda ya kamata mai ba da ilimi, mai koyarwa ya yi riko da su, ko mai ba da tarbiyya, wanda ya shahi uwaye kuma ya shahi malamai. To mun ji abubuwa guda huɗu, wanda na biyar na ƙarshe shine yake cewa abu na biyar shine wato kamar dai yadda ake so mai ba da ilimi ko mai ba da tarbiyya ya yi ƙoƙarin wato tsarkake jikin shi, kamar abin da ya shahi ɗahara ta ciki da ta waje kenan, tsarkake wato mutum ya tsarkake zuciyar shi kuma ya tsarkake jikin shi. To ya ce kamar yadda ake buƙatar mutum ya tsarkake jikin shi ta ɓangaren tsarkake wato tuwahin shi da kuma tsaftace jikin shi, to haka ma ake so ya ba da kulawa sosai a ɓangaren tsarkake cikin shi, wato zuciyar shi kenan, ta hanyar kyawawan halaye, wato ya siffanta da halaye masu kyau, ya nisanta daga miyagun halaye. Kenan tsarki yana da ma'ana biyu, misali na zahiri da na baɗini. Na zahiri shine wanda za a gani, mutum ya yi wanka, ya sa kaya masu kyau, ya gyara jikin shi. To kada ya zamo kullum abin da mutum ya ba muhimmanci shine kula da tsaftar jiki kawai, ya zamo shi zai wanka, ya sa kaya masu kyau, amma kuma yana da miyagun halaye da ɗabi'u, cikin shi ba ta da kyau, zuciyar shi ba ta da kyau. To wanda kuma wannan ma ba shi ne abin da an ka hiso ba. In son samu ne, cikin ya hi gyaruwa, zuciyar ta hi kyawu bisa ga ma jikin mutum. Ko da an ganka a zahiri ba ka da sabon kaya misali, ko kuma ba a ganka kaya wani ado ba, amma zuciyarka akwai halaye da ɗabi'u na gari, kana da kiyaye dokokin Allah, kana da tsoron Allah, kana da imani, to wannan ya yi mahimmanci. Domin a wani hadisi da annabi yake bayani cewa Allah baya kallon kyawun surorinku, mi kasa ga jikinka, wari ne kai ko baki ne kai, dogo ko gajere, kyakkyawa ko mummuna, Allah ba ruwan shi da wannan. Shi ya halitta ka kuma shi ya hore maka duk wani abu da kake buƙata na rayuwa. Don haka bai buƙatar wai don kayi wani ado ya gani ko wannan ya birge shi. A wato abin da yake na zahiri Allah ba ruwan shi da shi. Abin da Allah ke kallo shine zuciyarku da kuma kyawun halayenku. Zuciyarka ta zama mai kyau, kana da kyawawan halaye da ɗabi'u, kana bin dokokin Allah, kana kiyaye dokokin shi. Sannan wato ya zamo kana da wato zuciyarka tana da kyau, kana kyautatawa tsakaninka da mahaliccinka, tsakaninka da kuma bayan Allah. To zamo wannan shine abu mahi mahimmanci. Ba wai ka yi kwalliya, ka yi ado ba, ka hito tsaf, amma kuma zuciyarka ba ta da kyau. To Allah ba kallon surorin jikinku, kyawun jikinku da sauransu, yana kallon zuciyarku da ayyukan da kuke yi. Abin da kake yi na ayyukanka na alheri, Allah yana kallon wannan, ko mara kyau yana maka hisabi a kai. To shi yasa da ya ce ga mai ba da tarbiyya ko kuma mai ba da ilimi ya kamata ya siffanta da abubuwa guda biyu, ya gyara zuciyar shi kuma ya gyara jikin shi. A gan shi waje tsaf, ya yi kwalliya, ado, sannan zuciyar shi an yi mu'amala da shi, ana hulɗa da shi, a ga yana da kyawawan halaye da ɗabi'u kenan. To wannan shine abin da ya kamata. Ya nisanta daga miyagun halaye, sai ce kamar girman kai. Ba duk wanda ko ba mai ba da tarbiyya ba, ko ba malami ba mai ilimi, duk mutum ɗan adam ba a so ya koyi siffa ta girman kai, domin siffa ce ta shaiɗan, ka siffanta da halaye na shaiɗan, sannan kuma girman kai yana kai mutum ga halaka. Da haka ka nisanci girman kai. Wannan duk ya shahi al'umma ta musulmi. Ka siffanta da halaye masu kyau, ka nisanci girman kai kenan. Ya ce wa riya'u, da yin abu dan a gani, wato ka yi wani aiki na ibada kana so wasu su gani su yaba maka. Muna abun nan da kuma jiji da kai, wato ka zamo kana jin kai kai wani abu ne, kai ka kowa, kana nuna isa da takama, kana jiji da kanka. To wannan ma ba shi da kyau, hali ne mara kyau. Da kuma wato son ka yi abu dan a yaba maka. Akwai bambanci tsakanin ka yi abu dan a gani da abu dan a jiya. Shi dan a gani za a gani da ido, ka yi wani aiki na ibada kana so wasu su gan shi su yaba.
Ko kuma shi kuma wannan na biyu, ka yi wani aiki na ibada kana so wasu su jiya cewa kai kai wannan abu. To duka wannan abu ne wanda baya da kyau, kuma yana da alaƙa da zuciyar mutum ne. Da haka sai ka nisanci irin wannan miyagun halaye. Da kuma kwaɗayin abun da ke wajen hannun mutane, ka nisanta da wannan. Duk musulmi na ƙwarai ba zai ƙoƙarin wato kwaɗayin abun wasu ba, zai ƙoƙarin ya nemi na kanshi. To ka zama mai nisantar abun da mutane suke da shi, kamar yadda wani wuri annabi ya ce wato idan ka zamo wato baka kwaɗayin abun hannun mutane sai mutane su soka. Ka gani? Kenan wannan yana sa wato mutane su girmama ka, su mutunta ka idan baka kula da abunsu, baka damu da shi ba. Sannan kuma wato da wani daɗin baki, irin mutum ya yi ta wasu maganganu don ya wato irin ƙarayyaki, kawai masu daɗin baki su zo su yi ta tsara magana kuma alhali ba gaskiya ba ne. Wannan ma abu ne mara kyau, ka zamo kawai kana zuwa kai ta daɗin baki kana nuna mutane kawar da gaskiya abu kaza, amma ba haka ba ne. Kenan ƙarayyaki da kuma abubuwan da suka shahi rashin gaskiya kenan, duka mutum ya nisanci wannan. Sannan da son yabo, ka yi abu don a yaba maka, komi kana so ka yi a yaba a ce kai kai wannan abun, duka wannan baya da kyau, musamman ma abun da baka yi ba. Wani ma abun da ba shi ya shi ba yana so a yaba a ce wani shi ya abu kaza, kuma bai ma yi wannan abun ba. To ya ce ya kamata ga duk mai ba da tarbiyya ko mai ba da ilimi ya nisanci irin wannan abubuwa. Abu na gaba shine mutum ya nisanci giba, wato gulman mutane. Kana yi da mutane, kana wato maganganu a kansu alhali ba su nan. Wannan yi da mutum shi ma abu ne mara kyau. Da annamimanci. Annamimanci shine ka ɗauko magana wani ka kai ma wani. Ka ji labarin wani sai ka ɗauko ka je wurin wani ka yaɗa, sai ka haɗa husuma tsakanin mutane. To wannan ma abu ne mara kyau, hali ne mara kyau. Da ƙarya, wato magana ta ƙarya, duk abin da baka da tabbas a kan shi sai ka zo ka faɗe shi, kana yaɗa ƙarya tsakanin mutane. Wannan duk halaye ne mara kyau wanda su sun shahi zuciyar mutum ne. Da kuma wato nuna kai ka isa, kana nuna kai ka isa, kana da taƙama, kana da wani abu. Misali mutum yana da kuɗi sai ya riƙa zuwa yana wani nuna jin kai, ko kuma yana da wani milki ko yana da wani matsayi ko ilimi, sai ya ɗora nuna ya hi wasu mutane, yana nuna shi ya hi kowa kenan, yana taƙama, yana jiji da kai, wato yana nuna isa kenan. Duk halaye ne mara kyau kenan. Sannan kuma da ƙoƙarin wato ka nuna wato kana kwaɗayi na samun abun duniya, irin abun nan mutum ya ji wani ya samu wani abu, shi ma sai ya je, ko da abun baya da halin shi sai ya ƙoƙarin yin wannan abu. Ya ji wani ya, misali ya ji wani ya sai abun hawa kala kaza, shi ma sai ya ƙoƙari ya saya, ko da bai da hali, ko da zai ci bashi. Wani ya sabon gida sai ya ta ya ƙoƙari ya yi rikici, shi ma ya sabon gida. Wani ya sabon aure, shi ma sai ya ƙoƙari ya, ko da zai ci bashi dan ya aure. Kamar yana wato abun da ya shahi, abun da za a ce ma wato kamar musabaka za a kira shi kenan, kana kai da wasu kuna yar gasa, yawwa gasa kenan, kana gasa wasu, abun da baka da hali sai ka je kai ma sai ka ce sai ka yi wannan. To kada ka yi gasa abun da wasu suke yi, kai kuma baka da halin wannan, ka tsaya ga inda Allah aje ka. To ya ce duk dai wannan halaye suna daga cikin miyagun halaye wanda suke lalata tarbiyyar mutum da ɗabi'a shi, wanda za su kai shi ga abubuwa mara kyau. Hali ne mara kyau da kuma ɗabi'a mara kyau za su halaka mutum, su kai shi wato su baro. Duk wannan abubuwa mara kyau kenan. Wanda wannan idan mutum ya siffanta da wannan miyagun halaye da ɗabi'u da aka wato kawo, ya ce to shi bai ma kamata ya zamo cikin masu ba da ilimi ko masu ba da tarbiyya ba. A madadin shi ya je yana koyarwa ko yana ilmantarwa ko yana ba da tarbiyya, ya kamata ya je ya fara ilmantar da kanshi, ya ba kanshi tarbiyya kenan. Idan dai shi bai nisanci wannan miyagun halaye da ɗabi'u da aka kawo ba, to ta ina zai je kuma shi ya ce wato zai sanar da wani wani abu ko ya ilmantar da wani abu ko ya ba da tarbiyya? Domin shi ilmantarwa da ba da tarbiyya wani abu ne a aikace, abin da kake yi ne mutane suke koyi da shi. To in ya zan baka koyi da abin da kake faɗa ko kake aikata, baka yin aiki da shi, kaga mutane ba za su ma koyi da kai ba. Don haka ka zan mai Halaye na ƙwarai, sai a yi koyi da kai.